Ita ma a more ta kamar da ake moran sauran littattafai. Allahu akbar. Malamai sun wuce, Allah ba mu ikon koyi da su. To nan za mu tsaya, in ba tambaya sai mu sallah. A wani ya ce, assalamu alaikum, hadisin da ya nuna idan mutum ya riski raka'a ɗaya kafin lokaci ya fita ya sami lokacin sallah, shin wannan ya keɓanci sallah farilla ce kaɗai ko ya haɗa hadda nafila? To me misalin nafilar? Misali, a ƙarshen dare mutum yana cikin sallah sai alfijir ya keto, ya ji ana kiran sallah. In dai ya yi wutiri, ai shi dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai wutiri kafin ka kwanta bacci. Ya ce fa iza khashiya ahadukum subha falyusalli wahidatan tutir lahu ma qad salla. Amma idan wannan wutiri kake yi, kana yin dogon wutiri, sai kuma aka kirawo sallah asuba baka karasa wutirinka ba, sai bayan an kirawo sallah asuba sannan ka karasa wutiri, wannan babu komai. Amma ba za ka ta da wutirin daidai lokacin da zai zama alfijir ya keto ba, domin lokacin wutirin ya riga ya wuce. Wanda ya ce, don Allah malam, ina neman ƙarin bayani akan tashi cikin dare da falalai yin ibada cikin dare. Wallahi wani yana cin abin da muka rasa a zamanin nan, kuma shi yake raya zuciya. Duk wannan zaman gulma da muke da yi da mutane da tsegumi da maganganun marasa kan gado, duk rashin dare ne da baƙin cikin da muke samun kanmu a ciki. Kaga mutum ga kuɗin amma kamar an masa mutuwa, baya jin daɗin rayuwa, baya jin farin ciki, baya jin annashuwa. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallah da daddare zai tashi da annuri da safe, wanda ya sha bacci da daddare zai tashi cikin bacin rai da safe. To na ga wani malami ya faɗi wata dabara, ya ce ka kwanta da wuri, kakka wuce 10 baka yi bacci ba, in dai kana son ka dinga morar dare. In ka kwanta 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 sai ka tashi. Ko in ana yin sallah 5 ka tashi ƙarfe 4, kaga kayi baccin kusan awa 6 ko 7. Yace wannan awa ɗayan sai ka kasa shi huɗu, kai ibada kala huɗu a ciki, sai ka kasa shi minti 15 biyar. Ice minti 15 ɗin farko sai ka kai alwala, ka zauna ka kai sallah, sai ka buɗe mushafin Alƙur'ani, sai ka yi karatu na minti 15 kada kana duba agogonka. Minti 15 na cika sai ka tada sallah, sai ka yi raka'a biyu a minti 10, kowace raka'a minti 5, sai kuma ka yi shafi'i da wutiri a minti 5, ka yi raka'a biyar ita ma a minti 15, saura minti 30. Minti kuma 15 a cikin wannan shi kuma sai ka taiwa Annabi salati. Minti 15 ɗin gaske kuma sai ka ta istighfari wal mustaghfirina, har kana ta istighfari har a kira sallah, sai ka tashi kai raka'atul fajri, sai ka tafi masallaci. Yace wallahi in ka saba da wannan, ka gwada wata guda ka gani, ya ce zaka ji wani daɗi a ranka, ka ji wani farin ciki a ranka. Gashi ibada huɗu kai a awa ɗaya, kuma in wannan awa ɗayan ya zauna ya zame maka jiki, zaka ga in ma da lokacin ya sai ga ka tashi. To shine mutum zai ji daɗin rayuwa da safe. Amma an da daddare ba a yi komai ba, an ce da daddare a lokacin sahabbai sai ka ji unguwa ta ruɗe da karatun Ƙur'ani kamar ka shiga cikin kwangin zuma. Bu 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 za ka ji ana ta karatu. Muku yanzu ka zo da dai ka ji haushin kare, dai ka ji haushin kare. To ko wannan za ka ga Allah yana taya bandare. Kanu qalilan minan layli ma yahja'un, qumil layla illa qalila wa minan layli fatahajjad bihi na ka gani. To ana taya bandare. To da haka wannan shine a taƙaice falalar da mutum zai samu idan ya kiyaye a sallar dare. A wannan Salahuddin yana ba da shawara da muka ce a buɗe WhatsApp domin waɗanda suke saurare ko suke bibiyar karatu su dinga samu ko da sun yi tafiya. Kuma akwai tsohon karatu da muka yi Muwatta wanda yake darasi 165, shi ma za a ɗora shi a kai. To sai aka ce da a buɗe abin nan WhatsApp, sai ba da wani link gashi nan, sai kai bayani ya link ɗin yake.
Ya ka shiga website ɗin.
Wata in ka shiga website ɗin nan namu, zaka ga link an samu Muwaɗɗa Malik, sai ka danna ko? Eh, in mutum ya kwafin direct kawai zai ga da abin da aka yi, zai dinga shigo masa. Haka in tambaya kake da shi ko ƙarin bayani iya wannan darasin na Muwaɗɗa, to za a in kana gida kana nazari wani guri ka nemi ƙarin bayani, to kana iya tura ta nan sai a gani. Abin ɗin namu shine ka shiga daurawa.net da ka sa a wayanka kawai, www.daurawa.net, kana dannawa zai kai ka wannan shafin. Sai ka ga gefe an sa Muwatta Malikin, an sa chat whatsapp.com, to sai ka danna nan. Kana danna nan zai kai ka a abin nan, sai ka danna a WhatsApp ɗinka, za ka ga ya buɗe. An gane ko? Kamar an yi inviting ɗinka ne zuwa group ɗin direct. To daga nan kuma za ka ga bayanai insha Allah, sai a ci gaba da. Kuma in ma tafiya aka yi, wanda duk suke halartar darasi za su ga me ake ciki, za a iya sanarwa ta nan sai kowa ya gani da sauransu. To muna fata Allah ya ba mu dacewa. Za mu sai mun yi amfani da su. Sheikh Usaimin ya ce dole ne masu da'awa su dinga amfani da kafafen da masu barna suke isar da barna. Ice mu cike ta da karatu, mu cike ta da wa'azi, saboda ta nan ake lalata tarbiyyar mutane. To in ba mu yi amfani da waɗannan damammakin ba, sai a tafi da mu. Wanda ya ce wai gaskiya ne mace ba ta mutuwa da cikin ɗa namiji sai ta haife shi? Injiwa rutsa da shi akan hanyarsa ta fatauci, an samu 'yan fashi sun tare motarsu suka ƙwace musu dukkan dukiyoyinsu. To Allah ya mayar masa da alheri, Allah ya mayar masa da alheri, Allah kuma ya tsare gaba, Allah kuma ya sa kafara ne, Allah ya buɗe masa wata hanya da zai mai da dukiyarsa fiye da waje ta tafi, kuma ya farin ciki da ita fiye da ta da. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.